Alaikum. Gafara dai.
Maraba.
Tare da gane sallama da.
Wala lafiya? Lafiya lau. Alhamdulillah.
Ya al'amura?
Alhamdulillah.
Ya jama'a?
Alhamdulillah, lafiya lau.
Madalla.
Madalla.
Na yi sa'a kana gida.
Ina gida wallahi. Lafiya ne ko?
Lafiya kalau wallahi, sai alheri. Ha? Yar gidan baba. Wallahi eh, lafiya lau, amma lafiya ba lau ba.
To me yake faruwa?
Wallahi ka san shi sha'anin rayuwa, mu bai kamata mu ga abin da zai dame mu kuma ya dami al'umma mu sa ido ba.
Wannan haka.
To a matsayinku na manya, kafin a ce mu mun je mun kai wa hukuma, ya kamata mu sanar muku. Idan ya gagare ku, kaga ku za ku iya dangana da hukuma.
Wannan haka yake.
Eh? Matsala ce tsakanin Ibro da Ali Nuhu. Ba dama ɗaya ya haɗu da ɗaya sai ka ce annabi da kafiri. Ka san kafiri da ya ga manzo sallallahu alaihi wa sallama.
Ai shi ke.
To ya san yi ba na gari ba ne. Sai dai nemi hanya.
Wannan haka yake.
To ranka ya daɗe, mu wannan abu ya ci ya tura ta kai bango, kuma abin da ya sa ku manya.
Eh.
Abin da kuka hango, shi yaro ko ya hau dutsen dala da goron dutse ba hango shi zai yi ba.
Wannan haka yake.
Ɗaya in ya ga ɗaya na kasan ya cilla wa ɗaya wuta. Wannan tsari zai yi suna matsayin musulmi?
Ba zai yiwu ba.
Ni nan wai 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 Ibro ya gani da Ali sai da isa ti shida magana ni da shi ba magana tsakanin ni da shi. Ba tsoron da nake ji ba. Da ni ta haɗa duk da ni na san gaba ba alheri ba ce, wallahi ba za ta yi masa kyau ba, ya san na ai. To da Allah da annabi ku ya kamata ku yi wannan tukar hanci. Kuma ba wani abu ne ba, kar ka ce wata rigima ce ta kuɗi ko wata babban abu ne ya haɗa su. Wallahi kwata ce musabbabi.
Ta kenan kwata.
Eh, kwatar ɗaya ta biyo ta gidan ɗaya. Kaji sai ka ce wanda ya tura masa kashi.
To me ce kwata kuma? To amma sha Allah tunda ka kawo kuka gidan mutuwa, in Allah ya yarda wannan magana ba ta je ga hukuma ba. In Allah da zan tattara mutane manya-manyan gari har da liman a zauna a sulhunta su, saboda wani gaba tsakanin musulmi da musulmi gaskiya ba daɗiya.
Ni wani lokacin mun fitila ta tsakiyar titi nake zuwa in tsaya. Yadda ka san yellow fever. Ni ba ma zan hawa nan tsakiyar ba. Hanya zan tsaya. A riƙa wannan kansa da yana kai na ɗaya rigima nake nema. Haka za a janye ne na gabaci na hakura.
Shine.
Eh, zan koma.
To.
Ya gode.
To salamu alaikum.
Ana mama Ya kwana
Lafiya lau. Alhamdulillah. To shikenan. To ke yaushe kuma?
Yanzu dai zan koma.
Bai ƙarya ne wallahi. Wallahi ƙarya suke, ba za su iya ba wallahi. Duk ɗan banzan da ya ci tuwo da mu wallahi miya ya sha. Allah wallahi. Mu nan kududdufin barkono ne mu wallahi, iyakacin mace gwiwa don ubanta wallahi. A lafiya kogin da ba a ƙure mu komai gudun jirgi. Ali Nuhu ya ɗebo ruwan dafa kansa. Ali Nuhu ya shiga birmar da ba zai taɓa iya fita ba wallahi. Duk mutumin da ya taɓa mu wallahi, duk mutumin da ya taɓa mu, ya taɓa Ibro, ya ɗebo ruwan dafa kansa, na rantse da girman Allah. Sai ya kwammace da ma uwarsa ba ta haife shi ba wallahi. Wallahi sai mutum ya koma cikin uwatar. Duk wanda ya taɓa ka Ibro, wallahi sai mutum ya koma cikin uwatar. Kai, ƙarya suke, ba za su iya ba wallahi. Ba Ali Nuhu ba shi ba kayansa, ba shi ba yaransa, ba shi babu abin da ya dosa wallahi. Sai mun ga bayan Ali Nuhu wallahi. Kuma duk wanda ya taɓa ka Ibro wallahi ya taɓa ni. Wallahi na yadda in mutu ka rayu. Ƙarya suke dan uban Ali Nuhu, ƙarya ne wallahi. Wallahi duk wanda ya taɓa mu wallahi ba za mu rangwanta ma ba. Ƙarya suke, ba za su iya ba wallahi. Wallahi Allah. Su ɗin banza, su ɗin wafi, ɗan bantan uban nan kai ya sa. Ƙarya ne fa. Duk wanda ya raga mana Allah ya isa. Duk mutumin da ya raga mana muka sha ruwa, wala mutum wala aljan, Allah ya isa.
Menene?
Sun fito.
Sun fito?
Sun fito.
Sa'adin.
Sa'ali sun fito. Wai ba gudu ba ja da baya, mu ma ba gudu ba ja da baya.
Kai, kai, kai. An kaji mutum yana cewa igiya tana da tsada, to uwarsa ba ta faɗa rijiya ba.
Ƙwarai.
Amma kuma shi in bai rigima da ni ba dama haka ne. In dai bai, to ka san shi dan budurwar akuya in bai nuna amara ba zai nuna a katara.
Ƙwarai kuwa. Kuma duk lalacewar akuyar da ba ta haihuwa don ubanta ta fi ƙare.
Kuma zan nuna masa ni din ni ne, ni da ai rigima da ni gwara kai da tsohonka.
Ai wallahi da ya tare ka na rantse da.
Ka bari. Bari.
Ƙarya suke, ba za su iya ba, kududdufin barkono iyakacin mace gwiwa. Ƙarya suke yi.
Dan Allah dan Annabi.
Mai zamani. Sai ka yi.
Alaikum da salamu.
Dan Annabi.
Ya haka nan.
Dan Allah mai gida.
Alhaji, wannan abu da kuna yi babu daɗi wo, ku tuna ba shi da amfani.
Menene ne?
Ina cikin gidan nan magana jin magana yayi yawa yayi yawa. Kina sai kin buga shi kin buga.
An taba mu ne. Taba mu ne.
Uwan gida yin shiru ya kuri don Allah don Allah wannan ku tuna ku bashi.
Ai kun ce Allah.
Ba shi da amfani wo.
Wallahi tallahi wallahi billahi azim Allah ya ci barka
Ya ci albarkacin manzon Allah sallallahu
alaihi wasallam. Allah duba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ai ya ci albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Na rantse da girman Allah mun haƙura darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama mun haƙura mu je.
sallallahu alaihi wasallam.
In zarar ce ba a bi mu ba wallahi ko ma waye billahi lazi.
Kai Lafiya?
ya zai mana irin wannan? Kawu muna ganin darajar ka. Ka kauce kurin ka ba mu waje.
Ku haƙura da Allah.
Yau Ibro sai gawarsa. Yau sai an yi gawarsa ko mu ko shi. Mun gaji da zagi na cin mutunci da gori da yake mana.
Muna zaman zaman mu fa ya turo mana sako yanzu haka wai yana jiran mu.
Wai idan mun isa.
Ni na san duk abin da ya kawo rigima akan rariya ne. Amma wannan sha Allahu wannan nin Allah da za a sulhu.
Wannan rigima fa yanzu tunda aka aiko mana sako.
Wasiƙa ce fa ta yaƙi aka ce da mu a cikin wasiƙar har mun mubara zanin sabai ni shan ba kwa fito banku yan halak ne.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce in faɗa ya taso to mutane su ka shafa zuciyarsu ruwa.
Wannan cire albarkacin annabi.
Ai mu da ka gan mu nan masoya manzon Allah Wannan haka ambace shi magana ta ƙare.
sallallahu alaihi wasallama.
Tunda ka ba mu haƙuri kana son faɗan nan ya mutu?
Ina so.
Kana ƙara toshe mana rariyar gida.
Wannan duk abu mai sauƙi ne.
Lokacin da muka sai gidan nan Ibro bai sai gidan nan ba. Kuma filinmu ne rariyar ta biyo ta wajen.
Kuma sai ya toshe
Ya zo ya sai fili ya gini a kan rariyar muka ƙyale shi. Kuma sannan ya ce wai rariya ta biyo ta tsakar gidansa, pipe ɗin rariyar mu yana ƙarƙashin filin.
Wannan toshe rariya wannan abu ne daban. Allah ya yarda zan tattara manyan mutanen gari har da liman a tare a sulhunta wannan magana. In magana nan ba ta sulhunta ba za mu san abin da za a yi insha Allah rabi.
Ba komai, ba komai, ba komai, ba komai, ba komai wallahi, ba komai, ba komai. Eh.
To, in kin tafi dama abin da nake so in gaya miki. In kin je ki dinga bin malaman su ki dinga gaishe su. Kuma duk wanda ya taba ki karki duk ce zaki rama. Kuma ki dinga duk wanda ya kika taka shi ki ce wani ya haƙuri. A dawo lafiya.
Allah ba da sanya ba ne ba. Me sunanki?
Sunana Nafisa.
A ina ke da zama?
A nan gidan malam.
Eh, ai shi din ya sa. Ni ɗin nan neme ka.
To, abinda isa na ce ka komo mu komo da kanan. Saboda kaga nan waje ne wanda muka zo muna cikin sirri.
Alhamdulillah, ni yanzu kawai hoto nake so a bani in zaɓa.
Kalli kalli hoto. Muna haɗa sunna in dai magana ce ta aure.
Eh.
To in sha maka Allahu duk macen da ka zo ka duk irin nau'in macen da kake so to ina da hoton ta wallahi.
Kuma ni da na san halin ka ai zan ni ma din zan zazzaɓa.
A'a, ai dai magana ce ta haɗa sunna.
Yawwa.
Maganar aure ka. Kaga ɗan Lami ɗan Marayan Zaki ni na zaɓo masa mace.
Allah.
Allah.
Wani mai haƙurin.
Umar Jalo ma ni na kai masa hoto ido ba izaɓa.
To ni ma fa
Wallahi tallahi.
Yaya ka gani? Ni ma fa na abin nan fa.
Me tukun? Me wai me kake cewa tukun?